Sai daga baya ya fahimci cewa shi kansa ya yi ba daidai ba, sannan ya zo yana da na sani da abin da ya aikata wa 'yar cikinsa. Wannan labari na wani bawan Allah ne wanda ake kira da Nura, sannan kuma da wata 'yarsa wacce ake kira da Salma. Kafin mu shiga da ku cikin tatsuniyar tamu ta yau kai tsaye, don Allah muna da buƙatar idan wannan shine farkon ziyartar ka, ka danna mana subscribe, ta yadda za mu ringa sanar da kai daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, can cikin ƙasar Hausa, an yi wani bawan Allah wanda ake kira da Nura. Nura ya kasance shahararre ne shi sosai ta fannin koyar da mutane, musamman idan har a fannin ilimin boko ne. Saboda Nura Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa, yana da ilimin kimiyya, ma'ana ilimi na zamani. Saboda Nura babu wani abu da ya ɗaure mai kai a fannin injiniyarin. Nura yakan kawo ƙauyensu ci gaba da dama, sai dai amma Nura yana da wata ɗabi'a guda ɗaya. Mayen mata ne shi, idan har ya ga mace kuma ta burge shi, tabbas sai ya san yadda ya yi amfani da wannan yarinya. Nura tsautsayi ya sa ya faɗa kan ‘yarsa wacce aka fi sani da Salma, amma daga baya ya zo yana da na sani akan abin da ya aikata mata. Kada ku manta da subscribe. Salma yarinya ce mai ƙwazo, haka zalika jajirtacciyar mace, sannan ta dage sosai wajen ganin cewa ta nema wa kanta ilimin boko har ma da na addini, ba don komai ba sai don 'ya'yan da za ta haifa zuwa gaba. Saboda a kullum burin Salma shine ta samu miji na gari, ba dole sai mai kuɗi ba, wanda zai kula da ita tare da 'ya'yan da za su haifa. Salma ta dage sosai ta fannin ibada, haka zalika kuma ta fannin koyon sana'ar hannu, saboda akwai wata antinta wacce take zuwa gurinta tana koya mata kitso. Sannan Salma ta dage sosai wajen ganin cewa ta koyi wannan sana'a ta kitso, ba don komai ba sai don ita ma tana samun kuɗaɗen da za ta ringa kashewa yau da gobe. Sai dai amma Salma take-takenta shine burinta guda ɗaya, ba ta da wani buri wanda ya wuce shine a ce yau ga ta a gidan mijinta, amma mahaifinta ya karya mata wannan burin saboda ya ɓata mata rayuwarta. Wannan labari ne mai ɗauke da darasi. Salma wata rana tana matuƙar biyayya da maganar mahaifinta. Mahaifinta ya je ya sha giyarsa ya dawo, dama ɗan giya ne. Sannan ya ga Salma tamkar ba 'yarsa ba. Sannan ya ce wa Salma, "Ke zo nan." Salma ta taso cikin kyarma saboda ta ga mahaifinta kamar ba a cikin hankalinsa yake ba. Sannan ya ce da ita, "Ke wace ce?" Salma ta ce, "Ni ne fa baba." Sai ya ce, "Oh, ke ce Salma 'yata?" Cikin gigi na giya. "To abin da nake so da ke shi ne, ya kamata a ce ki dinga zuwa gidan aiki ko da yaushe." Wata magana yake mata mara kan gado. Salma ta ce, "To baba, bari na je in siyo maka lemo sai in kawo maka." Sannan Salma ta tashi, tunda ta fita bata dawo gidan ba sai da can jimawa, can jimawa sannan ta dawo. Sakamako guda ɗaya, mahaifiyarta ta yi tafiya. Sannan Salma ta dawo lokacin da mahaifiyarta ta dawo ita ma. Sannan ta zo ta samu mahaifiyarta take faɗa mata cewa gaskiya bana jin daɗin abin da Abba yake yi. Ko da yaushe sai ya fita sannan ya je ya shawo giya sai ya dawo mana gida a make, bayan ya san cewa shi ba ƙaramin mutum ba ne. Ki duba ki ga fa irin ɗaliban da yake koyarwa, amma kuma sai ya je ya dinga shan giya. Gaskiya abin da Abba yake yi bai dace ba. Mahaifiyarta ta kalle ta ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai daina, kuma zan same shi in mai magana." Akwai wani sirri guda ɗaya wanda suke ɓoye wa Salma. Salma ba 'yarsu ba ce, tun tana ƙaramar yarinya suka tsince ta, lokacin suna zaune a can wani gari ne kafin su dawo wannan garin da zama. Da suka tsince ta tana 'yar jaririya, sai suka yi alƙawarin cewa za su kula da ita tamkar 'yarsu, tunda su yanzu haka shekararsu 3 kenan da aure amma ba su haihu ba, gashi kuma Allah ya kawo musu 'ya a sadaka, saboda haka za su riƙe ta. Sai suka tashi daga wancan garin nasu saboda kada ta girma mutane su ce ai ba 'yarsu ba ce ba, sai suka yi hijira suka koma wani garin. Salma kwata-kwata ashe ba 'yarsu ba ce ba, amma suna ɓoye mata wannan sirrin. Ita kuma Salma ta ɓangaren ta tana ta rayuwarta a matsayin su ne iyayenta waɗanda suka haife ta. Kuma duk mutanen gari babu wani wanda ya san wannan sirrin, su biyu suka ɓoye wannan sirrin a junansu. Bayan wani lokaci ya je ya ƙara shaye-shayensa ya shawo giyansa ya dawo gida, mahaifiyarta ba ta nan. Sannan ya kalle ta cikin wani irin kallo. Salma ta ga kallon da yake mata gaba ɗaya bai dace ba. Ta tashi za ta fita, nan da nan ya fizgo mata mayafi.
Sannan ya dawo da ita. Salma ta ce, "Me haka Abba? Sai ka je ka yi shaye-shayenka, ka shawo giyarka, sai ka zo cikin gida mu ka bi ka dame mu. Ba ma ka iya gane 'yarka da kuma matarka. Gaskiya abin da kake yi baya min daɗi." Sannan ya juyo a fusace ya kalle ta. "Wace 'yar tawa? Ke ce 'yar tawa? To ki sani ke ba 'yata ba ce." Ya fara faɗa mata abubuwan da ya faru saboda yana cikin maye, yana cikin giya tun lokacin da suka tsince ta. Hankalin Salma ya tashi sosai. Nan da nan sai ya kamo ta, yana ƙoƙarin ya fyaɗe, wato ya mata fyaɗe, sai ga mahaifiyarsu nan ta dawo, wato ita mahaifiyarta. Sannan tana zuwa ta ture shi daga kanta. "Me haka kake yi? Haba, wannan ai lalaci ne da kuma rashin ɗa'a. Sai ka ce ba 'yar cikinka ba?" Sannan ya ɗago. "Wace 'yar cikin tawa? Kin manta wace ce? Wannan fa ita ce wacce muka tsinta. Wane ne da wane ne?" Ya ringa maganganu wanda suka shafi tonon asirin Salma. Salma hankalinta ya tashi, lokaci guda jininta ya hau. Ta ga duk irin biyayyar da ta kwashe tana musu, ashe akwai wannan ranar da za ta zo, su ce su ba iyayenta ba ne ba. Sai mahaifiyarta ta ja ta gefe ta ce, Kin san halin mahaifin naki, maybe ma zuwa ya shawo giyarsa, ya zo take faɗa mai ƙarya da gaskiya, saboda haka kada ki damu da abin da zai faɗa." Sannan ya ƙara dawowa ya ce mata, "Kamar ya kada ta damu da abin da zan faɗa? Zan faɗi gaskiya ne? Kin san dai wane ne in dai faɗan gaskiya ne, saboda haka wannan magana da nake yi ba ƙarya ba ce, mu nan ba iyayenki ba ne." Nan da nan jinin Salma ya hau, zuciyarta ta buga, sai Salma ta koma gefe ta zauna. Sannan suka koma gefe suna cacar baki. Hankalin Salma ya tashi sosai, daga nan zuciyarta ta buga. A lokacin Salma ta mutu, ta samu heart attack, wato bugun zuciya na lokaci guda ɗaya. Sannan ta je ta koma kusa da Salma ta ringa mata magana. "Ki tashi mana Salma, menene haka? Ba na son wasan nan." Ashe ita abin da bata sani ba shine Salma ta daɗe da rasuwa. Bayan wani lokaci sai ta fahimci cewa Salma ta rasu, ta fito da ita waje, ta dinga kuka. Can da jimawa giyan nan da ya sha ta sake shi. Sai ya fara tunanin me ya aikata ne, ya aka yi haka ta faru. Ya zo ya samu matar shi yana mata magana, amma kwata-kwata bata kula shi ba. Sannan ta ɗago cikin fushi tana mai faɗa akan abin da ya aikata. Sai ya koma gefe ya ringa da na sani. Duk aka yi jana'izar Salma, abin sai ya biya ɗaure mai kai, ya je ringa tambayar malamai fatawa akan abin da ya aikata. Wasu malaman su ce shi ya kashe ta saboda ai maganar da ya faɗa mata ce ta ɓata mata rai, shi ya sa ta rasu. Ya shiga damuwa sosai da nazari, ya ringa roƙon Allah kan Allah ya yafe mai akan abin da ya aikata, duk da cewa shi dai ya yi yunƙurin ya mata fyaɗe amma bai ba. Gaba ɗaya giyan ma sai ya daina sha, ya shirya ya dawo mutumin kirki. Idan har ka ƙi ji, ba ka ƙi gani ba. Wannan labarin na wani saurayi ne wanda ake kira da Musa, wanda ya je maƙabarta wai shi zai yi kashi. Aikon ya haɗu da wata muguwar fatalwa wacce ta addabi rayuwarsa. Kada ku manta, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alama ta ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, akwai wani yaro, haka zalika kuma matashi, wanda shekarunsa ba su haura 20 ba zuwa 25. Sai dai Musa ya addabi duk wani mutum da ke cikin wannan gari saboda takadirin yaro ne, haka zalika tantiri kuma mara ji. Mutane da dama suna mai addu'a kan Allah ya shirye sa, sai dai amma abun Musa kullum ƙara gaba yake, ba ma maganar shiryuwa a lamarinsa. Musa ya kasance mutum mai shegen rashin ji, idan har aka ɗora mutum talla, musamman 'ya'ya mata, yakan bi su ya tare su, sannan ya cinye abun, kuma ya ce mutum ya je ya turo duk wanda zai iya turowa. Musa ya addabi mutanen garinsu. Wata rana mahaifiyar Musa ta zaunar da shi tana so ta mai wa'azi akan rayuwarsa, amma Musa ya nuna ina, shi kawai a ƙyale shi ya ci gaba da rayuwarsa, babu wani wanda ya isa ya faɗa mai magana ya ji. Haka Musa ya faɗa wa mahaifiyarsa, saboda haka kurin ki ƙyale ni ne abin da na ga ya fiye min. Mahaifiyar Musa bata ji daɗi ba sosai, ita a tunaninta ita kaɗai ce za ta iya gaya mai magana ya ji, ashe ita ma idan ta faɗa mai ba zai ji ba. To ka san fishi na iyaye, ta ce to shikenan, tunda har na ja ka ta sulhu, na bi ka ta lallami akan irin halayenka ka ƙi ka canja su, kuma mu dai ba irin wannan tarbiyya muka baka ba, ka je duniya za ta gaya maka. Musa ya fito daga cikin gida da 'yar waƙarsa, ayye lale ayyaraye ayye lale mu za a yi wa faɗa. Ka ji faɗan iska, gaskiya Musa ba ka jin magana. Wata rana ya je wani kango ana cikin gini, sannan ya sa wa masu aikin jifa, haka zalika ya shiga cikin wannan kangon ya yi kashinsa, sannan ya fito. Wa'annan masu aikin suka tama mai, amma kuma ba su same shi ba saboda baya zama a gida, ga shegen yawo. Wata rana Musa da shegen rashin jinsa ya je maƙabarta saman wani kabari yana fitsari. Kawai sai ya ji daga cikin wannan kabarin ana mai magana, "Kai, waye a nan? Waye a nan yake zubo min ruwa?" Musa nan fa hankalinsa ya tashi. Ya zo zai sa wandonsa kawai ya ga wannan kabarin ya tsatstsage. Wanda ke cikin kabarin ya fito, ya miƙe yana wa Musa magana, "Akan me za ka zo saman kabarina kana min fitsari? Tunda har ka zo saman kabarina kana min fitsari, to ka sani ka taro match, ka taɓo kanka, saboda haka babu wani wanda zai iya ƙwatar ka daga hannuna." Musa cikin kyarma ya tsugunna har ƙasa yana ba wannan gawa haƙuri. Sai wannan mamaci ya ce wa Musa, "Idan har kana so na haƙura, abu ɗaya za ka min." Musa ya ce, "To menene wannan? Duk abin da ka faɗa min ni kuma zan maka," saboda a cikin wannan halin da yake na tsoro. Sai wannan mamaci ya ce, "Ina so ka dawo min da raina, sannan ka fito da ni cikin duniya in ci gaba da rayuwa." Musa ya ce, "Kai, wannan aikin ba wanda zan iya ba ne. Ta ya mutum ka riga da ka mutu kuma zan iya dawo ma da ranka, bacin ranka ba a hannuna yake ba?" Kawai sai wannan mamacin ya ce, "To tunda haka ne, yanzu zan hukunta ka bisa daidai abin da ka yi min. Ka san dai fitsari a saman kabarin mutum ba kyau. To kai don me za ka zo saman kabarina kana min fitsari?" Musa kan ya ce wata, kawai ya ga wannan fatalwar ta shiga jikin shi. Sannan ta fito da Musa cikin gari, ta ringa gudu a jikin Musa. Musa sai gudu yake, sai da ya kwana yana zagaye wannan ƙauye. Sannan ta fita daga jikin shi. Musa tsabar gajiya a ranar bai mori ba. Sannan mahaifiyar shi ta ce, "Ka gani ko, idan har ka ƙi ji, dama ba ka ƙi gani ba. Ai sai da aka faɗa maka ka bi duniya a sannu. Yanzu ina ka je?" Sai Musa ya faɗa wa mahaifiyarsa cewa garin rashin jin sa ne ya je can maƙabartar Malam Wada. Sunan maƙabartar kenan, maƙabartar Malam Wada. Ya je saman wani sabon kabari ya fara fitsari. Ashe wannan kabarin akwai fatalwa a ciki. Shi ne wannan fatalwar ta fito ta dinga min magana wai akan sai na dawo mata da ranta, in ba haka ba kuma za ta hukunta ni saboda me nake yin fitsari a saman kabarin shi. Mahaifiyarsa ta yi salati, "Ka taɓo kanka Musa, yanzu wannan abu da ka yi wa zai iya ma maganin wannan matsala da ka faɗa? Ni dai kawai addu'a zan iya yi ma." Mahaifiyar shi tana cikin mai magana sai wannan fatalwar ta shigo. Sai Musa ya fara ihu yana nuna wa mahaifiyarsa, amma ita kwata-kwata ba ta ganin komai. Sannan ta ɗauke shi sama ta doka shi da ƙasa. Mahaifiyar shi ta zo ta ringa ba da haƙuri, ta riƙe ɗanta. Kawai ta ga an fizge ta daga jikin Musa. Sannan an ɗau Musa an fita da shi sama. Aka kai Musa can wata duniya ta fatalwowi. Ya ga mutane duk waɗanda suka mutu na ƙauyensu duk ya gansu a wannan duniyar. Musa duk wanda ya je zai taɓa zai wa magana sai ga ina ba mutum ba ne, iska ce. Sannan Musa ya ringa kuka yana ba da haƙuri. Kuka yake yana ba da haƙuri. Sannan wannan fatalwa ta ce, "Idan ba ka yi mana shiru ba, kai ma za ka mutu. Ka shigo sahunmu. Mu dama ba mutane ba ne, fatalwowi ne." Musa ya yi shiru. Sannan wannan fatalwa ta ce, "Zan ba ka wasu dokoki guda uku. Idan har ka bi, to zan rabu da kai." Musa ya ce, "To amma don Allah a bani mai sauƙi." Dokar farko ita ce, ka tattara gaba ɗaya mutanen wannan ƙauye, ba babba babu yaro, kowa ya zo ya mare ka sau biyu. Doka ta biyu kuma ita ce, ka bi kowane gida, ka shiga cikin wannan gidan, ka share musu gidan, ka wanke musu shi, sannan kuma ka yi musu wanke-wanke. Doka ta uku ita ce, kowane yaro da ke cikin wannan ƙauye da kuma babba sai ya ma bulala biyar biyar. Musa ya haka, ya tafi dogon tunani, ya saki baki. Sannan ya ce, "Don Allah a ragwanta min, ba zan iya wannan abun ba, ai sai na mutu." Sannan wannan fatalwar ta ce, "Ai mu so muke ka mutum, ka shigo kai ma cikinmu. Don me za ka zo saman kabari na kana min fitsari? Duk wa'yancan da kake gani na cikin garin nan ba ni da hurumin da zan taɓa su. Ko na je zan taɓa su, ba zan iya taɓa su ba, amma kai laifi ka mun, dole ne sai na hukunta ka." Sannan Musa ya ce to ya yarda da wannan dokar. Washe gari Musa ya tattara gaba ɗaya mutanen ƙauye har da sarki duka da kowa da kowa da mai gari. Sannan ya ce don Allah ya je ya taɓo wata fatalwa kuma sannan ta ba shi dokoki, don Allah yana so kowa ya yi amfani da wannan dokar da aka sa mai. Kowa zai zo ya mare shi, ba babba ba yaro. To sarki ya ce, "To kai, duk yawan mu nan idan muka mare ka ai sai ka mutu. Mun kai fa mu 2,000." Musa ya ce eh, ya yarda. Aikon kowa sai ya zo ya mari Musa. Kowa sai ya zo ya mari Musa. Kowa sai ya zo ya mari Musa. Wasu su ce sun yafe. Wasu su mare shi, wasu su ce sun yafe. Wani dama haushinsa yake ji. Musa fuska ta kumbura.
Ya rasa me yake mai daɗi. Sannan washe gari ya bi kowane gida yana musu wanke-wanke, sai da ya sati ɗaya yana wannan wanke-wanken da shara sannan ya gama. Sannan doka ta uku, ya samo bulala da hannunsa, sannan ya ce don Allah kowa ya zo ya mai biyar biyar. Wasu su zo su mai, wasu dama haushinsa suke ji, wasu su ce sun yafe, wasu su zo su mai, wasu su ce sun yafe. Sannan Musa ya cinye wannan dokokin da wannan fatalwa ta sa mai. Wannan fatalwar ta ce, to ka ga yanzu ka biya bashin da nake bin ka. Yanzu ba ta hanyar da zan iya cin zalinka ko kuma na hukunta ka. Ko da na zo zan taɓa ka, ni kaina a jikina ba zan iya ba. Kuma bari ka gani. Fatalwar nan ta zo ta wuce ta jikin Musa ta kasa taɓa shi. Sannan ta ƙara ce mai, wannan izina ne a gare ka, saboda haka sai ka kiyaye gaba. Tun daga wannan Musa ya shiga taitayinsa, rashin kunyan ma ya daina, ya zo ya ba mahaifiyarsa haƙuri akan abin da ya yi mata. Mahaifiyarsa ta ce ba komai, dama duniya ce za ta faɗa ma gaskiya. Daga nan Musa ya zama mutumin kirki. Kar ku manta ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura, don Allah. Rayuwarsu suke gudanarwa cikin farin ciki tare da ƙaunar juna. Haka zalika kuma har da wata 'yar 'ya guda ɗaya wacce suka haifa kuma suka sa mata suna Fatima. Sai dai amma wata muguwar mata wacce ake kira da Jamila ta shigo cikin rayuwarsu kuma ta nemi ta ɓata musu rayuwa, don ta yi kashe uwar gidan nan wato Salma. Har zuciyarta ta yi niyyar kashe ta, sai dai amma ina, idan har za ka gina ramin mugunta ka gina shi daidai kai. Cikin rashin sani ta je ta daɓa wa mahaifiyarta wuƙa, bata san cewa ba kishiyarta ba ce, mahaifiyarta ce ta kawo mata ziyara. Kada ku manta ku wuce wannan labari, kuma sannan kada ku manta ku danna mana subscribe ta yadda za mu ji daɗin kawo muku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu a wannan tasha tamu mai albarka. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, akwai wani ɗan saurayi wanda ake kira da Kamalu. Kamalu ya kasance mutum ne shi faran-faran, haka zalika kuma mai son al'umma. Kamalu ya kasance yana da wata baiwa a tare da shi, sannan kuma shi kansa bai san cewa wannan baiwa tana da matuƙar muhimmanci a rayuwarsa ba. Saboda duk inda ya je sai ya yi farin jini, saboda kowa yana so ya ga ya ƙulla alaƙa da shi. Kuma ba komai ne ya jawo mai wannan ba face tsantsar soyayyar da yake yi wa mahaifiyarsa. Saboda Kamalu bai yarda ran mahaifiyarsa ya ɓaci ba, duk abin da mahaifiyarsa ta nuna tana so, to tabbas Kamalu sai ya yi ƙoƙari ya nuna, sannan kuma sai ya jajirce ya je ya nemo mata duk inda wannan abin yake. Kamalu haka yake gudanar da rayuwarsa, sannan kuma matashi ne shi, haka zalika samunsa bai wuce 2,500 ba zuwa 2,000 a rana. Kamalu ya kasance yaron shago ne shi, a koda yaushe yakan je shagon nan domin a nan yake samun kuɗin da zai kashe, kuma sannan a nan yake samun kuɗin da zai biya wa mahaifiyarshi buƙata. Har ta kai ta kawo wata kyakkyawar yarinya wacce ake kira da Salma, kullum takan zo wannan shago ba don komai ba sai don ta yi siyayya. Sannan Kamalu ya fara janta da maganganu irin masu daɗi na tausasawa. Kamalu tun daga wasa da Salma, wasa ya zo ya fara komawa soyayya. Saboda Salma fa kyakkyawa ce sosai, ta kasance son kowa ƙin wanda ya rasa. Sannan kuma kullum sai ta zo wannan shago na su Kamalu sannan ta yi siyayya. Tun daga wannan lokaci Kamalu yake janta da wasa, har ya fuskanci cewa wannan fa ba fa wasa yake mata ba, gaskiya son ta yake, dan da a ce wasa yake mata da dole wataran sai ta ɓata mai rai, amma har yanzu bata taɓa ɓata mai rai ba. Kamalu ya yanke shawarar gaskiya zai je ya furta mata kalmar soyayya, saboda ba zai iya dakon soyayyarta a zuciyarsa ba. Idan har yayi hakan abin zai zame mai nauyi, haka zalika kuma zai iya zame mai ciwo idan har wani ya riga sa furta mata kalmar soyayya. Haka Kamalu ya shirya tsaf, sannan ya ce zai je domin ya furta mata soyayya. Mahaifiyar shi ta gansa ya ɗau wanka, sannan ta tsaya tana tambaye shi shin ina zai je yau ba ranar Juma'a ba, kuma ita dai ta san kwata-kwata ba shi da wata budurwa. Sai Kamalu ya murmushi ya ce zai je ya gwada sa'a sane a gurin wata yarinya, ko da a ce zai dace. Mahaifiyarsa ta jiyo sannan ta ɗan gyara mai botirin rigar shi ta ce, ai kai ɗin na daban ne, idan har ka je dole sai an amshe ka a cikin zuciya, saboda haka fatan nasara ɗana. Kamalu ya tafi cikin farin ciki, sannan yana zuwa ƙofar gidansu bai yi wata wata ba ya tura a kirawo ta. Sannan ta fito. Salma ba wani kwalliya ba wani shiri haka ta fito. Lokaci guda Kamalu ya ido biyu da Salma. Salma abin ya bata mamaki sosai ganin yadda Kamalu ya zo ƙofar gidansu, kuma ita dai ta san ko a kasuwa ko da wasa bata taɓa ci mai bashi ba. Sannan ta ce, to ko dai ka yi ɓatan kai ne? Yi malam mai shago, me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Ko kana bi na bashi ne? Kamalu ya yi shiru ya ce, ina bin ki bashi, kuma bashin yana da nauyi, ban sani ba ko za ki iya biya na.
Salma ta ce, to wannan wani irin bashi ne, anya kuma ni na ci? Kamalu ya ce a ajiye maganar bashi a gefe. Da farko dai kin riga da kin san sunana, sunana Kamalu, kuma kin san sana'ata, kuma ni yaron shago ne. To don Allah ina bara ta soyayyarki, saboda na kasance ina matuƙar son ki, kuma sannan ba zan iya rayuwa babu ke ba. Salma, na kasance mai mutuwar son ki tun ranar da kika fara zuwa shagon. Tun daga wannan lokacin na ji kibiyar son ki ta harbe ni a cikin zuciyata. Salma, ina mutuwar son ki, sannan kuma ina so don Allah kada ki ce ba kya so na. Kamalu ya shiru, sannan Salma ita ma abin ya ɗaure mata kai, saboda babu wani namiji da ya taɓa furta mata kalmar soyayya, shine mutum na farko. Sannan Kamalu ya ci gaba da koɗa ta, haka ya ci gaba da rero mata kalamai masu daɗi. Sannan Salma ta ce to za ta yi tunani. Ta kama hanya ta tafi zuwa gida cikin farin ciki, ganin yanda wannan saurayi wato Kamalu ya gama koɗa mata zuciya, sannan ya gama koɗa mata tunani. Kamalu ya tafi yana tunanin anya za a anshe shi, anya wannan kuwa tana son shi, ko dai ya kwafsa ne. Haka ya tafi zuwa gida. Mahaifiyar shi ta tambaye shi ya aka yi, ko ka ci nasara ne? Sai ya ce ta ce za ta yi tunani, amma ban sani ba ko ni ne ban mata ba. Ya kama hanya ya tafi zuwa ɗakinsa. Mahaifiyarsa tana matuƙar son abin da yake so kamar yadda shi ma yana son abin da take so. Bacin ta yi sallar isha ta roƙon mai Ubangiji kan cewa Allah ya bashi wannan yarinyar idan har ita ce mafi alkhairi a rayuwarsa. Ita kuma ta ɓangaren Salma tana can ta kasa bacci saboda tsananin daɗi da take ji a cikin ranta, gashi kuma ba ta da lambar wayarsa barantana ta kira sa ta faɗa mai tun a lokacin cewa tana son sa. Washe gari Kamalu ya je shago, amma kuma kamar yadda aka saba Salma bata zo wannan shago ba. Abun sai ya fara ɗaure mai kai, anya anya ba dai wani abun ne ya faru ba. Da daddare kawai ya ƙara shiryawa, ko mahaifiyarsa bata sani ba, ya tafi zuwa ƙofar gidansu. Sannan ya tura a kira ta. Ta ce tana zuwa. Ya ɗan daɗe a ƙofar gidan bata fito ba, ashe kwalliya take tana shiryawa saboda ta ƙara fito mai da asalin kyanta. Kawai Kamalu ya ga shawowar kwanarta daga ƙofar gidansu ta fito, yanda ka san wata tamkar sarauniyar gimbiya, wata yanda ka san me ba zan iya kwatanta muku ita ba saboda tana da matuƙar kyau ne. Sannan ta fito, Kamalu ya yi ido biyu da ita, ya ga abin gaba ɗaya tamkar a mafarki, saboda shi kansa bai yi tunanin cewa haka take da kyau ba. Sannan tana zuwa kusa da shi ta ɗan yi mai wani murmushi. Kamalu ya ɗan sunkuyar da kansa ya ce to ni dai kawai amsa nake jira daga gare ki, saboda a daren jiya na kasa barci, ina gudun kada na zo wannan rana ta ɓata min rai. Kawai sai Salma ta ɗan yi murmushi ta ce na amince da soyayyarka. Kamalu da ya ja wani dogon numfashi ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma. Nan soyayya ta yi nisa, suka kai kusan ƙarfe 10 na dare suna soyayya. Mahaifiyar Kamalu ta ga ɗanta bai dawo ba har kusan 10, ta ce to wannan ko dai ya je zance ne. Sannan ta ce ba za ta kulle gida ba, dole ta jira shi, sakamakon mahaifinsa ya daɗe da rasuwa, shi kaɗai ne a gurin mahaifiyarsa. Ta jira shi bacin 10:30 sai gashi ya dawo. Sannan ya faɗa mata cewa wallahi ya je zance ne gurin wannan yarinyar da ya faɗa mata cewa yana son ta, kuma ta ce ita ma tana son shi. Sannan mahaifiyar ta ce to ai shikenan, ga abincin ka can ka je ka ci, sai ka koma ka je ka yi bacci, saboda gobe kar ka ce ba za ka fita kasuwa ba. Ya ce to shikenan umma. Ya je ya ci abincin shi ko ya kwanta ya baccin shi. Haka kullum sun ci gaba da soyayyarsu. Har ta kai ta kawo ta je gida ta faɗa wa iyayenta kan cewa gaskiya tana da wanda take so, kuma sannan ta fitar da shi, shi za ta aura. Iyayenta sun yi farin ciki sosai saboda wannan abu ne mai kyau, dama 'yarsu ta kai manzalin aure. Sannan suka ce to ai abin da ya fi dacewa shine ya turo magabatansa kawai sai a yi magana. Sannan ta faɗa wa Kamalu, Kamalu ya turo magabatansa, nan da nan aka yi abu. Ko wani daɗewa ba a yi ba aka ɗaura musu aure. Sannan Kamalu ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ba za dai a ce gidan ba shi da kyau ba, amma kai dai kana gani ka san cewa ba rayuwar masu kuɗi ba ce. Sannan duk da haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kula musu da 'yarsu, saboda shi kansa yana son farin cikinta, baya son ɓacin ranta. Har ta kai ta kawo ta samu juna biyu, daga ƙarshe ta haihu. Ta haifi mace har suka sa mata suna Fatima. Sai dai amma ba a nan gizo ya yi saƙar ba. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin samun ci gaban daɗaɗɗen labarukanmu. Sai dai Kamalu wata hanya ta buɗe mai ta samun arziki a kasuwa. Daga yaron shago ya zama attajirin mai kuɗi har ya fi mai gidansa kuɗi. Sakamakon wasu 'yan China sun kawo wasu kaya. Sai dai amma tun lokacin da suka kawo wannan kayan sun daɗe suna kawo kaya wannan ƙasa.
Amma kuma duk wanda suka aminta da shi sai ya zambace su, sannan ya cuce su. Sai dai amma Kamalu ba haka yake ba, saboda ya riƙe musu amana sosai. Wannan dalili ne yasa suka ce to gaskiya idan haka ne, zamansa a cikin wannan shago kwata-kwata bai dace ba. Saboda haka za su ‘yanta shi, sannan kuma za su ba shi kaya na miliyan 10,000. Idan har ya siyar sai ya ba su kuɗin. Kamalu abin ya ɗaure mai kai sosai, sannan ya ce haka kuɗi haka masu yawa kuma ku ɗauka ku bani bashi. Wayannan 'yan Canan suka ce no, kar ya damu, ya kwantar da hankalinsa, ba wani abu da zai faru. Sun daɗe suna azurta mutane ta cikin wannan hanya. Sannan Kamalu ya ce to shikenan, zai yi shawara da mahaifiyarsa. Kamalu ya je ya shawara da mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta ce to ka anshi kayan idan har ka san za ka saida musu, amma kuɗin da yawa, amma ka riƙe musu amana. Kamalu ya ce to Umma, na gode. Nan da nan ya je maza maza gurin waɗannan 'yan China, sannan suka ce to shikenan. Suka ba shi wani ƙaton suto cike da kaya. Kamalu ko sati 2 ba a yi ba ya sai da wannan kayan, sannan ya kai musu jahilan maƙudan kuɗaɗensu. Sannan sun ji daɗi sosai, suka ce za su ƙara ninka mai. Nan fa suka ƙara ninka mai, daga nan ta fashe mai arziki ya samu. Ya ɗebe babarsa tare kuma da matarsa da kuma 'yar 'yarsu suka koma can birni cikin wani ƙaton gida har da masu gadi. Kamalu ya yi kuɗin da ba a misalta su, saboda ya zama jahilin hamshaƙin mai kuɗi, sannan kuma mai taimakon al'umma. Rana ɗaya ya zo da matarsa kan cewa gaskiya zai sake aure, saboda ya ga wata yana so. Salma ta ji ba daɗi sosai, amma haka ta aminta da wannan tayi da mijinta ya kawo mata. Ta ce to shikenan, ba matsala, Allah sanya alkhairi a ciki, Allah ya kawo zaman lafiya. Sannan Kamalu ya ji daɗin wannan addu'a da matar shi ta yi. Nan da nan Kamalu ya ce matata ta kaina, na kayan ɗakin nan naki sun tsufa, ya kamata a ce a miki wani sabo. Saboda tsabar kuɗi ya samu, kayan ɗakin duka ba a yi wata 2 da sasu ba, amma ana maganar za a yi sababbi. Nan fa ya waya tun daga Dubai akan a kawo mai kayan ɗaki na zamani. Haka aka kawo mai kayan ɗaki na zamani, oda ta jirgi, sannan aka zo aka zuba mai wannan kayan ɗaki, sun yi kyau sosai. Haka ya je ya ƙaro auren nan, sai dai amma wacce ya auro gaba ɗaya muguwa ce. Tana da wani shiri guda ɗaya. Shirinta shine duk ta halin da za ta bi, ko ta halin kisa ko ta halin bokaye, shine ta fitar da wannan uwar gida wacce suke tare da mijinta, ita kaɗai ta mallake mijin wato Kamalu, sannan kuma ta ci dukiyar nan. Sai dai amma Allah ya fita, idan har zaka gina ramin mugunta, Hausawa suka ce ka gina shi daidai da naka. Bayan wasu 'yan satuttuka ana zaune da ita faram-faram, wannan kishiya wato Jamila, ana zaune da ita cikin kwanciyar hankali. Lokaci guda ta birkice, aka kasa gane kanta. Ta tsani wannan uwar gida, ta dinga musguna wannan uwar gidan. Faɗan yau daban na gobe daban, faɗan yau daban na jibi daban. Ita kuma wannan uwar gida ba za ta iya ba, saboda ita ba mafaɗaciya ba ce, wacce ake kira da Salma. Salma dama kuma gashi tana da kyau sosai, ba ta son hayaniya. Kada ka manta fa, muna ƙara muku tuni da ku danna mana subscribe, ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Sai dai kullum idan mijinsu ya fita, Salma sai ta ɗauki 'yar 'yarta wato Fatima su koma zuwa ɗaki, ba za ta sake fitowa ba saboda ba ta son hayaniya. Ta rasa ta yadda za a yi ta ga bayan Salma. Kawai sai wata rana ta yanke shawarar kawai za ta kashe Salma. In ya so kowa ma ya rasa, in ya so sai ta ce bata san garin ya aka yi Salma ta mutu ba. Sai ta yi ƙarya da shaida kan cewa 'yan fashi ne suka shigo cikin wannan gidan. Sai kawai wata rana bayan fitar mijinsu, Salma sai ta tafi zuwa ɗakinta. Ita kuma ta koma can ɗakinta wato Jamila, tana shirye-shiryen ta yadda za a yi ta aiwatar da wannan kisa. Kawai sai mahaifiyarta ta kawo mata ziyara. Ita fa Jamila fa kenan, mahaifiyarta ta kawo mata ziyara. Da mahaifiyarta ta shigo shiru-shiru bata ga kowa ba, ta yi sallama. Kawai sai lokacin sallah yayi. Sai ta ce bari ta tashi ta yi sallah. Sai ta ga hijabi akan kujera, ashe hijabin na Salma ne. Sai ta ɗauka ta sa wannan hijabin. Ita kuma Jamila ta baya Salma ce take sallah. Haka ta lallaɓo ta baya, kawai sai ta ɗaga wannan gatari da ke hannunta, kawai sai ta buga mata a baya. Sai jini. Cikin rashin imani kuma ta fara faɗa mata cewa ai gwara ki mutu na huta, dama na auri mijinki ne ba don komai ba sai don na ci dukiyar ni kaɗai ba tare da ke ba. Ke ni fa mijin nan naki ba wani son shi nake ba, kawai kuɗinsa nake so. Bata san cewa fa mahaifiyarta ce ba. Kawai juyowar da za ta yi sai ta ga mahaifiyarta ce, sai ta ƙwalla ihu da ƙara. Nan da nan Salma ta fito. Salma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kawai ta kira mijinsa a waya. Nan da nan mijinsa ya dawo, sai suka ɗauke ta suka kai ta zuwa asibiti.
Da aka je asibiti bacin wani dogon lokaci, sai mahaifiyarta ta farfaɗo. Sannan mahaifiyarta sai ta kirawo Kamalu ta zaunar da shi. Sannan ta kirawo Salma ta zaunar da ita, ta ce, "Ni da kaina zan faɗa maka wata gaskiya ɗana, saboda kamun abin da ni ba zan iya cin amanarka ba." Sannan ta kwashe duk wani labari, haka zalika ta faɗa mai. Shi kuma abin ya ɗaure mai kai. Ashe uwar gidansa aka so kashewa, wacce silarta tare da ita aka sha wahala sannan aka tara wannan kuɗi. Kawai sai kuma mahaifiyar ta ce, "Yanzu hukunci ya rage a gare ka. Shin za ka iya ci gaba da zama da ita da wannan mugun halin nata ko kuma za ka sake ta?" Kawai sai Kamalu ya ce, "Gaskiya Umma, sai dai ki yi haƙuri, amma gaskiya ba zan iya rayuwa da ‘yarki Jamila ba. Tun a nan na sake ta saki uku." Jamila kanta ya ɗau caji, ta ƙwalla ihu a cikin wannan asibitin. "Wayyo!" Nan da nan likitoci suka zo saboda ta faɗi ita ma. Suka hau kanta aka ƙara mata ruwa, bacin wani lokaci ta taso. Sannan ya ce, "Amma kamar yadda nake kula da ku a baya wajen abinci da menene, har yanzu zan ci gaba da kula da ku." Mahaifiyarta ta ji daɗi sosai ganin yadda ya musu halarci. Sannan ya ce amma shi da zaman aure da Jamila ya ƙare. Suka koma can gida tare da matarsa Salma, suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki tare da 'yar 'yarsu har ta ƙara samun wani juna biyun, wanda daga baya ta ƙara haihuwa ta haifi namiji, suka sa mai suna Amir. Kullum suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki, ita kuma waccan ta koma gida tana ta zawarci, amma kuma ana kawo musu abinci baya ƙare musu kowane lokaci.